Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Ba tare da ɓata lokaci ba sai Sarki Ubaidu da Badi'atu suka fita daga cikin gidan Ma'aruf suka nufi hanyar da za ta kai su can ƙarshen gari. Suna tafe suna ta addu'a. Ai kuwa sai suka ga suna ta gifta mutane, amma babu wanda ya gansu bare ya tanka musu. Al'amarin attajiri Ma'aruf kuwa, lokacin da ya isa fada sai iske Sarki Kazib tare da fadawansa a zaune sun yi zugum cikin halin mamaki. Dakarun da aka tura suka je gidansa na tsaitsaye a gefe ɗaya suna muzurai. Kuyanga Milat kuwa ita ma tana zaune a gefe ɗaya, idanunta sun zazzaro cikin alamun tsananin tsoro. Jikinta na ta karkarwa kamar a ce ƙyar ta faɗi ƙasa sumammiya. Ba tare da fargabar komai ba Ma'aruf ya tunkari karagar sarki yana tafiya a hankali cikin nutsuwa da murmushi. Al'amarin da ya baiwa kowa mamaki kenan, hatta shi kansa Sarki Kazib. Da zuwan Ma'aruf dab da karagar sarki sai ya tsugunna ƙasa bisa gwiwansa ya fara da yi wa Sarki Kazib kirari yana mai koɗa shi. Sarki Kazib dai bai san sa'ad da ya fara murmushi ba, yana wangala baki. Bayan ya gama yi masa kirari sai ya haɗa fuska ya ce, "Haba ya shugabana, ashe har ka manta da cewa kaidin mata azimin ne? Ai wannan baiwar tawa a duniya babu abin da take so face na tara da ita. Tunda na saita ban taɓa kusantar ta ba, babu irin baƙin cikin da ba ta yi ba akan hakan. Domin so take na ‘yanta ta kuma na aure ta domin ta gaje dukiyata. Ganin na ƙi yarda da buƙatar ta ne ta yi mini butulci, ta zo ta ƙulla mini wannan makirci a wajenka domin ta ga ƙarshe na." Kurjin wannan batu sai kuyanga Amilat ta kurma ihu, sannan ta fashe da kuka tana mai rantsa-rantse tana cewa ba haka al'amarin yake ba. Tabbas ta ga Sarki Ubaidu da matarsa Badi'atu da idanunta a cikin turakar Ma'aruf, sai dai idan ɓoye su yi kafin dakaru su je. Amilat na cikin wannan surutu ne Sarki Kazib ya dubi wani badakari da ke dab da ita ya yi masa inkiya da idanu. Aikwa sai badakarin ya shammaci Amilat ya danƙara mata kulki a tsakiyar kanta, take kunyarta ta buɗe ta sulale ƙasa matacciya. Faruwar hakan ke da wuya sai Sarki Kazib ya miƙe tsaye ya rungume attajiri Ma'aruf suka bushe da dariya a tare. A lokacin ne aka ɗauke gawar kuyanga Amilat aka fita da ita. Sarki Kazib ya kama hannun Ma'aruf ya ja shi har zuwa kan karagar mulki suka zauna tare, sannan ya dube shi ce, "Ya kai abokina, ka gafarce ni, hakika yanzu na gamsu cewa wannan kuyanga sharri ta yi maka, domin inda su Sarki Ubaidu na nan tare da kai da tabbas sai an same su a gidanka, tunda baka san cewa na turo a kawo muku ziyarar mamaya ba. Tabbas sharrin mata ya wuce tunanin mai tunani, za su iya haddasa yaƙin duniya gaba ɗaya." Ma'aruf ya tuntsire da dariya sannan ya ce, "Ai ba don mata ba da duniya ta zauna lafiya, domin ba za a sami ɓarawo ba, ba za a yi fyaɗe ba, ba za a yi sumame ba, maza ba za su damu da neman abin duniya ba, domin duk abin da za su samu ƙarshen mata ne za su yi wa bajinta da shi. Kai a taƙaice dai dukiya ba za ta zama abin alfahari ba, sarauta ba za ta yi tasiri ba, tunda babu abin jin daɗinta wato mata, waɗanda da su ne kaɗai za a sami magada." Sa da Ma'aruf ya zo nan a zancensa sai Sarki Kazib ya sake bushewa da dariya ya ce, "Ya kai abokina, hakika kana da hikima da basira. Inda kai mawaƙi ne, da ka rera mini waƙa irin wacce ba a taɓa yi ba a duniya ba, kuma wacce za ta yi ƙauran suna har abada ba za a daina tarairayar ta ba." Ko da gama faɗin hakan sai Sarki Kazib ya sa aka kawo musu abinci da abin sha iri-iri, sannan ya ba da umarni aka ci gaba da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Sai da kowa ya sha giya ya bugu a cikin fadar, shi kuwa Ma'aruf a duk sa'ad da ya ɗauki kofin giya ya kai bakinsa sai ya yi kamar sha yake, amma ba shan yake ba. Da ya faki ido sai ya tsaya yadda ita a ƙas. Haka dai aka ci gaba da budiri a cikin fadar har dare ya fara rabawa. Lokacin da dakaru suka ga sarki ya bugu ainun har ya fara tangaɗi zai faɗo daga kan karaga, sai suka ɗauke shi suka shige da shi zuwa cikin gidan sarauta. A wani lokaci ne Ma'aruf ya sami dama ya sulale daga fadar ya tafi zuwa gidansa. Da zuwa ya kama shirye-shirye ya ɗabi guziri Mai yawa, sannan ya hau kan doki ya fice daga cikin birnin ya bi sahun su Sarki Ubaidu. Ya yi ta sauri domin ya riske su a can bakin tsaunin da ya ce su jira shi. Wannan shine abin da ya faru a birnin Nurul Jalis bayan Maruf ya sadu da iyayen Yarima Rayyan Hassanu. A can birnin Madinatul Zabuba kuwa, sai da su Yarima suka kwana 7 a cikin kurkuku, ba su ga an zo wajensu ba face a kawo musu wulaƙantaccen abinci wanda ko kare ba a bayo ba. Haka dai suke daurewa su ci abincin don kada yunwa ta yi musu lahani. A kullum dare da rana sai su Rayyanu Hassanu ba su da abin yi face addu'a, suna masu roƙon Allah kan ya fitar da su daga cikin mugun yanayin da suka tsinci kansu a ciki. Al'amarin Gimbiya Sharima kuwa, wato matar sarki da Ruful Auzar, a kullum cikin tsawon kwanaki 7 a cikin tashin hankali take. Domin sarki da Ruful Auzar kwana 7 kacal ya bata ta faɗi irin kisan da take so a yi wa su Yarima Rayyanul Hassanu, bisa sharaɗin cewa idan kwanakin suka cika bata faɗa ba, to shi zai yi musu hukuncin, wato ya yi musu duk irin kisan da ya ga dama. Gimbiya Sharima ba ta sami dabara ba sai a ranar kwana na 5 sannan hikima ta zo mata. Cikin sirri ta kaɗe ta da wata amintacciyar baiwarta mai suna Lasmin, ta ba ta saƙo zuwa ga bokan sarki da Ruful Auzar, ta ce da ita lalle tana son ta kai wannan saƙo a cikin dare ba tare da kowa ya ganta ba. Ai kuwa dare na yi sai kuyanga Lasmin ta yi shiri, ta saci jiki, ta fice daga cikin gidan sarautar ta nufi gidan boka. Tafiyar sa'a ɗaya jan Lasmin ta yi ta isa gidan bokan, da zuwa kuwa ta yi sa'a ta riske shi shi kaɗai zaune a turakarsa yana ta ‘'yan tsubbace-tsubbacensa. Kuyanga Lasmin ta tsuguna gaban boka ta kwashi gaisuwa tana mai girmama shi, sannan ta miƙa masa wata ƙatuwar jakar fata da ta zo da ita. Cikin mamaki bokan ya karɓi jakar ya buɗe, aikwa sai arba da lu'u-lu'u fal ya cika jakar, sannan da wata 'yar ƙaramar wasiƙa. Tun da wani boka ya zo duniya bai taɓa mallakar dukiya mai yawa ba irin wannan, don haka bai san sa'ad da hannayensa suka kama karkarwa ba. Cikin firgici ya ɗauki wannan wasiƙa ya buɗe ta ya fara karantawa a fili kamar haka. Takarda daga Gimbiya Sharima, matar sarki da Ruful Auzar, zuwa ga amintaccen bokan mijina. Ya kai wannan boka mai cikar matsayi da daraja, kai sani cewa ina da babbar buƙata wacce idan ka biya mini ita, wannan dukiya da na aiko maka da ita kaso ɗaya ce daga cikin kaso 10 da zan ƙara maka. Na sani cewa shekara da shekaru kana bauta ga mijina, amma bai taɓa baka dukiya kamar wannan ba. Ka sani cewa aikin da za ka yi mini mai sauƙi ne tamkar cire silin gashi daga cikin tandun mai. Wannan aiki ba komai ba ne face ina son a gobe ka zo fada ka gaya wa sarki cewa bincike ya tabbatar maka da cewa idan sarki ya kashe su Yarima Rayyanul Hassanu da hannunsa ko hannun da ya umarta, shi ma zai hallaka. Saboda haka kana son ya sa a ɗebe su a kai su can daji a haƙa rami a binne su iya wuya, su yi ta zama a haka har dabbobin daji ko tsuntsaye su cinye kawunansu. Da zarar sarki ya bi wannan umarni da ka bashi, ni kuwa zan cika alƙawarina a gare ka. Sada boka ya gama karanta wannan wasiƙa sai ya dogon ajin numfashi. Hankalinsa ya dugunzuma, ya shiru yana tunani. Abin da ya fara ayyanawa a zuciyarsa shine yau fa ga babbar dama ta same shi, ya tsinci dami a kala. To amma kuma haɗarin da ke cikin al'amarin ba kaɗan ba ne, domin duk ranar da sarki da Ruful Auzar ya fahimci cewa ya ci amanarsa, ƙarshensa ya zo. Daga can sai wata zuciyar ta ce da shi, ai idan Gimbiya ta cika alƙawarinta sai kawai ya hijira ya bar nahiyar gaba ɗaya, tunda ya sami abin da har ya mutu ba zai yi talauci ba. Kai, jikokinsa ma ba za su yi rashi ba. Ko da ya zo nan a tunaninsa sai ya dubi kuyanga Lasmin ya yi murmushi sannan ya ce, ki koma ga uwar gidanki ki ce da ita na ga saƙo kuma na karɓa hannu biyu, lallai gobe zan cika umarni. Ko da jin haka sai farin ciki ya lulluɓe kuyanga Lasmin, ta yi godiya sannan ta yi masa sallama ta tafi. Kashe gari kuwa sarki da Ruful Auzar na zaune a fada tare da fadawansa har da sarkin yaƙi da sauran jama'ar gari, ana tafiyar da harkokin mulki. Sai boka Jardishi kwatsam ya shigo. Al'amarin da ya matuƙar baiwa kowa mamaki kenan, domin a ƙa'ida sau ɗaya a wata guda boka Jardish ke zuwa fada, kuma yana zuwa ne a makon ƙarshe. Ko daga nan shigowar boka Jardish sai sarki da Ruful Auzar ya miƙe tsaye da kansa ya ƙurawa Jardish idanu. Cikin tsananin mamaki sarki da Ruful Auzar ya ce, ya kai abin dogaro na, yau kuma lafiya ka zo mana a lokacin da baka saba zuwa mana ba? Kurji wannan tambaya sai boka Jardish ya yi ajiyar zuciya sannan ya dubi sarki cikin alamun matuƙar damuwa ya ce, Ya shugabana, kai sani cewa mai girma gunki da busa ya aiko min wahayi da cewa kada ka kuskura ka kashe su Yarima Rayanu Hassanu da hannunka ko da hannun da ka umarta. Idan kuwa ka aikata hakan, kai ma za ka halaka cikin kwanaki kaɗan. Ko daga mafaɗin hakan sai gaba ɗaya mutanen fadar suka cika da tsananin mamaki. Aka zazzaro idanu ana kallon Boka Jardish. Shi kuwa Sarki Durful Auzar sai hankalinsa ya dugunzuma ainun, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Ya shiru har izuwa lokaci mai ɗan tsawo yana tunani a lokacin da fadar ta ruɗe da hayaniya, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Daga can sai sarki ya gyaran murya aka yi tsaye, sannan ya dubi Boka Jardis ya ce, "Ya kai amintacce na, kai sanin cewa hakika ka zo mini da babban al'amari wanda ban isa na ƙetare shi ba, amma kuma ka sani cewa ba zan iya barin wannan abokan gaba tamu a raye ba. Yanzu wace shawara da dabara za ka bani?" Sa da Boka Jardish ya ji wannan tambaya sai ya numfasa ya ce, "Ai tun da ka baiwa matarka dama ta faɗi irin kisan da za a yi musu, nan da kwana 7 sai mu jira mu ji tsarin da za ta zo da shi. Idan na ga zai kawo matsala a kan umarnin mai girma da busa, sai na faɗi wanda ya kamata a yi. Da wannan furci nake maka bankwana, sai kwanaki 7 sun cika, sannan zan dawo fada, wato a ranar da za a fito da su Yarima Rayanu Hassanu daga kurkuku domin a yanke musu hukuncin kisa." Ko da faɗin haka sai Boka Jardish ya yi girgiza ya ɓace ɓat. Nan take fadar ta sake ruɗewa da hayaniya. Cikin fishi Sarki Durful Auzar ya daka tsawa. Mutane suka yi tsaye, sannan ya ce kowa ya fita ya bar shi face sarkin yaƙi. Nan da nan kuwa jama'a suka bi wannan umarni. Kafin Sarki Durful Auzar ya buɗi baki ya ce wani abu, sai sarkin yaƙi ya tafi numfashinsa ya ce, "Ya shugabana, anya kuwa babu wani shiri a cikin al'amarin nan? Akan wani dalili Ubangiji da Fusa zai shiga cikin wani al'amari? Ni ina ganin cewa zai fi kyau mu zagaye a sirrance mu je mu gana da Dabusa ba tare da Boka Jardis ya sani ba." Ko da ji wannan batu sai Sarki da Ruful Auzar ya dubi sarkin yaƙi cikin harara ya daka masa tsawa ya ce, "Ina hankalinka ya tafi ne? Shin ka manta ne cewa fiye da shekaru 20 kenan nake mu'amala da Boka Jardis, bai taɓa cin amana ta ba? Ta yaya kake zaton zai yi wa Ubangiji Dabusa ƙarya alhalin ya yi iman da shi? Lallai na aminta da Boka Jardis 100%. Ni abin da ya sa na ce ka tsaya shine ina son ka bani shawara ne bisa irin matakin da ya kamata mu ɗauka don tabbatar da cewar su Yarima sun halaka. Tabbas barin su a raye ba ƙaramin tsautsayi ba ne a gare mu, domin sai sun shafe mulkinmu, addininmu da arzikinmu." Sada Sarki da Ruful Auzar ya zo nan a zancensa sai sarkin yaƙi ya ajiye zuciya ya ce, "Hakika ka yi tunani mai kyau. Ni yanzu shawarar da zan baka ita ce duk inda za a kai su Yarima domin a hallaka su, ka tabbatar da cewar ka aika da dakaru sun zuba ido a kansu har ya zuwa sa'ad da za su halaka. Tunda dai an ce ba a so a kashe su da hannunka ko hannun da ka umarta." Yanda Sarki da Ruful ya ji wannan batu sai bushe da dariyar farin ciki ce, "Madalla da sarkin yaƙi na mai ɗimbin basira da kaifin hankali game da hangen nesa." Duk su biyun sai suka bushe da dariyar farin ciki. Hakika masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce masu abinka ya fi ka dabara. Kamar Gimbiya Sharima ta san irin shirin da su sarki za su yi, don haka sai ta sake aikan kuyan Galasmin a sirrance zuwa ga waɗansu dakarun tagwaye da ke can bayan birnin Madinatul Zabuba. Ta kai masu dukiya mai yawa kamar yadda ta baiwa Boka Jardis, ta ce da su tana son su zauna cikin shiri duk sa'ad da aka fito da su Yarima zuwa bayan gari don a hallaka su, to su kawo farmaki su kashe gaba ɗayan dakarun sarki su kuɓutar da rayuwar su Yarima. Inda suka yi hakan za ta ba su ninkin dukiyar da aka ba su sau 10. A ranar da kwanaki 7 suka cika ne su Yarima Rayanu Hassanu suka ga an zo an fito da su daga cikin kurkuku, an tusa su zuwa filin fada. Da zuwa suka iske.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.